Kano ta Dabo Cigari, gari ba Kano ba dajin Allah, tunjimin gari mai dala da gwauron dutse, mai ganuwa da ƙofofi da gine-ginen fasaha na al'ada waɗanda suke nuni da asalin gargajiyar ƙasar Hausa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na waiwaye. Shirin waiwaye shiri ne wanda yake ɗauko mana abubuwan da muka gada. Wasu sun gushe, wasu kuma ana yi. To kamar yadda kuka gan mu a nan, nan mun zo unguwar Rijiya Biyu wadda take a ƙaramar hukumar Dala, inda muka zo kuma in aka ce Dala kowa zai yi tunanin aiki ne wanda yake na gurasa. An san su kuma a Kano an san ba a fi Dala gurasa ba. Saboda haka in kuka biyo mu za ku ga wannan aiki na gurasa, za ku ga yadda ake yin sa daki-daki tun daga farko har ƙarshe. Sai ku biyo mu domin gani.
Bahaushe mutum ne mai riƙo da al'ada, musamman wurin abinci da nasa na asali da kuma waɗanda suka zo sanadiyyar kwararowar baƙi. Daga cikin na baƙin akwai gashin gurasa, wanda ya fi samuwa a unguwanni daban-daban na yankin ƙaramar hukumar Dala. Ko menene asalin samuwar wannan gurasa?
To gaskiya dama in dai aka yi magana gurasa duk faɗin tarayyar Najeriya magana ake ta jihar Kano. Nan ne garin gurasa, kuma gurasa da kake ganin ta akalla tsohon tarihi ne da ita. Domin mu kanmu a gurin kakanninmu muke samun wannan labari. Domin akalla ana maganar an kwashe sama da shekara kusan 260 ana gudanar da wannan sana'a ta gurasa a nan jihar Kano. Asali baƙi ne suka shigo mana da ita ainihin gurasa. Laraba ne, barin ma Larabawan Afirka su suka zo mana da ita, amma ba asalin sana'a gurasa, ba asalin sana'a mu bace. Sana'ar gurasa a jihar Kano ɗaiɗaikun gurare ne zaka je ka tarar ba a yin ta, domin ta zama duk inda ka je yanzu akwai ta, in dai gurasa ce a jihar Kano. Gaskiya arewacin Najeriya ni ina jin babu inda ba a yin gurasa a yanzu. Kai har kudancin Najeriya akwai inda mutanen mu suke zuwa can su je su kafa su ringa yi. To gaskiya yanzu mu harkar mu ta gurasa matan da mazan suna yi kowanne, sai dai akwai wanda za a ce matan ne suka fi. Kaga kamar kwaɓin ita kanta fulawa da za a yi gurasa da ita, wannan maza sun fi mata yawan yin sa. Saka gurasar maza ma suna yi amma mata sun fi yawan yi. Tallan gurasar mata suna yi amma maza sun fi su yawan yi. Kaga kowane ɓangare za a ce akwai mata akwai maza.
Kayayyakin aikin sun haɗa da fulawa, sai kuma a nemo ruwan kwaɓi, daga nan sai yis da yake kumbura fulawar, sannan a nemo gishiri idan mai gishiri za a yi, ko kuma sukari idan mai sukari za a yi. Duk da dai a yanzu har mai madara da bota ake yi a zamanance.
Gurasa ai ta zamana kashi uku ce zuwa huɗu. Akwai mai gishiri, akwai mai sukari. Bambancin su kawai sukari za a zuba maimakon gishiri. Shi kawai za a zuba, shine bambancin su, amma duk tafiya iri ɗaya ce. Akwai ta alkama, akwai mai bota da madara. Za a zuba fulawa a cikin roba, za a sa yis, za a sa gishiri, za a sa ruwa sai a kwaɓa. Sai a ajiye zuwa ɗan wani lokaci ta jiƙu, sai a mutstsike ta a murje, sai a juya ta, sai a mayar a rufe, sai a bata lokaci. Idan kwaɓin wuri-wuri ne, awa ɗaya ta tashi, sai a zo a yanyanka ta. Idan kuma ba kwaɓin wuri ba ne, ta dare ce, aka kwaɓa da daddare zuwa sanda za a fara wayewar gari, sai da safe sai a sa mata yis kaɗan. Idan kwaɓin wuri ne, za a sa mata yis kamar cokali 3 zuwa 4. Idan kwaɓin dare ne, za a sa mata yis kamar rabin cokali zuwa cokali 1. Ya danganta da ƙarfi nawa.
Da can dai, da can can ɗin ma da ake asalin da ake yin ta da farko muna yara, da karan ake yin ta ba da ice ba. Da kuma karan daga baya itace aka ƙara samun basira sai aka koma ta ice. To yanzu kuma gashi Allah ya kawo mu an ƙara dawowa kan kara. Da karan ma ba sara shi ake ba, da kanmu muke ɗauko shi tun daga can inda ake ajiye shi a mota. Mu shigo da shi har cikin nan, a zo a gida muke sassara shi da asuba. Sannan a zuba shi a tanderu a yi aiki da shi. To kuma da aka samu sauƙi mutanen ƙauye suna shishigo mana da kaya na itace, sai aka koma aiki da itace.
To yanzu kuma cikin ikon Allah gashi yanzu an ƙara dawowa karan kuma.
Ita ta alkama akasarin su daman masu ciwon suga su suke fi amfani da ita. Idan aka siyo alkama gabaki ɗayanta za a zuba alkama da yawa. Saboda ta zauna a tanderu kar a liƙa alkama ita kaɗai tana ɓarowa. Sai a sa fulawa 'yar kaɗan sai a yi mata mis a ɗaure ta. Idan aka kwaɓa ta, ita ma duk tafiyarsu ɗaya kenan bambancin su. Lokacin da muka fara yin ta, kaga dai ana gurasa mai sukari zalla. Da ake yin wannan gurasa mai sukari, sai aka zo daga kaman kek, sai ake tunanin ai ita ma idan aka yi mata kamar haɗin da aka yi wa kek za ta yi. Gabaki ɗaya dududu ba a shekara 2 da fara yin gurasa mai alkama mai bota ba. Sai aka ce to ai bari a fara jarrabawa. Sai aka siyo bota, madara, sukari, yis aka zuba aka cakuɗa, sai ta bayar da launin ta kamar shigen kek. Aka liƙa a tanderu kuma ta zauna. In ka ci ta a baki za ka ji ko da bambanci da kek ɗan kaɗan ne.
Gaskiya akwai bambanci mai tarin yawa, saboda kaga gurasar itace ita ce gurasa mai daɗin ci. Tunda da idan aka gurasar itace ana kai ta Germany, London, duk masu labaran da mu muke musu gurasa. Ana yi musu ta wata guda, a tafi da shi, a tafi musu ta jirgi a kai musu, su sa a firij sai su ɗauko in za su yi su rinƙa ɗumama ta, ta ice kenan. Amma saɓanin ta kara ba ta yi wannan daɗewar kwalitin ba.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa kuna kallon wannan shiri na waiwaye a inda muke yau a unguwar Rijiya Biyu a ƙaramar hukumar Dala, inda muke ɗaukan aikin gurasa. Sai ku biyo mu domin ku ci gaba da ganin me za mu ci gaba da kawo muku, amma bayan mun dawo daga takaitaccen. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dai kafin mu tafi hutu muna nuna muku wannan aiki na gurasa daki-daki. Yanzu sai ku ci gaba da biyo mu domin ku ga me za mu ci gaba da nuna muku a wannan aiki na gurasa.
Kayan aikin gashin gurasa sun haɗa da tanderu wanda a cikinsa ake yin gashin, sai kuma wuƙar sassaƙa wadda da ita ake ciro ta daga jikin tanderun, sai kuma kwanon fito wanda ake zubo gasasshiyar gurasar a cikinsa, sai faranti da ake sanya ta bayan yankawa a kuma baɗa kantu duk a kai dai. Akwai daro da ƙullun yake ciki, akwai kara wanda shi ne makamashin, sannan akwai kwanon yarfan toka don gurasa ta fi fita da kyau. Ana haɗawa da kanwa a yarfan idan tanderun sabo ne har sai ya horu. Akwai wata ƙaramar kafa a ƙasan tanderu wadda ta nan ne ake gyara wuta idan ta mutu.
Gaskiya ni da a aikin gurasa saki ya fi min wahala. Sabida shi kafin mutum ya saba haka da wuta haka zai dinga ɗan jin zafi haka. To amma idan ya saba shi kenan. Eh, ina ƙonewa amma kuma ba sosai ba haka dai kamar wanda bai saba ba. Amma idan wuta ta ɗan kuskure haka za ka ɗan ƙone. Da haka tun ina yi haka ba ma ta yin kyau, masu ɗauka suna cewa ba sa so. Har kuma na dawo ina yi haka normal ana yi, ana ɗauka.
Ko kuma in ce a waɗanda nake bayarwa ana kaiwa gurasa, ana kai ta America, ana kai ta birnin London, kai har Iraq ni na taɓa aika da gurasa. Banda kuma ƙasashen nan namu na Afirka, Ghana, Morocco, Tunisia, Algeria, ba inda gurasa ba ta zuwa, duk muna aika da ita.
Eh, ai yau da gobe idan kana yi kana gane measurement ɗin a hannu, zaka gane ma yanayin nauyinsa, zaka gane nauyin a hannunka. Idan ka yanka zaka ga wannan yayi girma a hannunka, wannan zaka ga yayi ƙanƙanta. Sai wadda ta yi ƙanƙanta sannan ake daɗawa. Haka idan ka yanko ta haka ya danganta da yanayin yadda ka yanko ta. Wata zaka iya yanka uku, huɗu, biyar haka, to ta ƙarshen wata bata kai girmanta ba sai ka ƙara gutsurowa sai ka tusa a ciki. Amma ba zai taɓa yiwuwa wai ka yi aiki da hannu ɗaya ba. Dole shi yanka sai da hannu biyu. Ita gurasa ma gabaki ɗaya da hannu biyu ake yin ta, ba a yin ta da hannu ɗaya.
A lokacin samun 'yancin kai sannan ban fara gurasa ba. Lokacin da na fara gurasa Na fara yin gurasa tun lokacin, waye lokacin Shagari ne? At least na dai manta ko lokacin mulkin wane ne. Amma a lokacin sanda na fara yin gurasa, muna siyan buhun fulawa ₦13, fan 6 da 10. Haka muke siyan buhun fulawa ₦13 kowane buhu ɗaya. Tafiya tafiya tana koma 14, dubu ta koma fan 10 daga fan 6n nan. To tafiya ta fara nisa. Da idan muka kwaɓa fulawa tun dare, za a yi aikin gurasa da ita, za a iya gajiya da aiki da ita, a rufe ta gobe sai a ɗora. Saboda fulawa mai kyau ce, komai mai quality ne. Amma ban da yanzu. Yanzu idan ka kwaɓa fulawa da safe ma, za ta iya sakan maka in ta kai yamma. Daga ina ne, daga menene wannan ba mu sani ba. Suna da bambanci ƙwarai sosai.
Aikin kwaɓi a baya mata ne suke yin sa kaɗai, amma a yanzu kwaɓi ya koma na maza saboda faɗaɗar aikin, tunda ana iya kwaɓa rabin buhu a cikin mazubi guda ɗaya. Ana kwaɓa buhunan fulawa da dama a lokaci guda, abin da ya sa maza suka ƙwace wa mata kwaɓin. Duk da dai har yanzu matan sukan yi, musamman 'yan mata majiya ƙarfi.
Ina yin a rana ina yin buhun fulawa kamar 5, 6, wani bin ma fiye da dai aiki ya kama ka. Wannan aikin da muke kamar na buhu 5, mu uku muke yi. Daban maza ne za su kwaɓa mana. In suka kwaɓa mana, mu kuma za mu gutsura ta, za mu saka ta, za mu cire. Mu biyu dai mu muke sakawa, sai mai kankarewa daban ita kuma.
Eh to da can gaskiya har kwaɓar ma dukan mu muke yi. To sai ya kasance ka ga ita kwaɓan nan aiki ne da za ka yi da jikinka. Wata a lokacin ma ɗin akwai matan da suke zuwa daga wani wajen ma su zo su ce za su yi aikatan kwaɓi. To ran ba su zo ba faran nan ba za ta yi gurasa ba. Saboda sai mutum ya ji a jikin shi gurasa ba ta ba shi wahala amma kwaɓin yana ba shi wahala. Kamar yadda nake gaya maka kullum ka wuce 40 ƙasa kake yi. In ka ga mu yanzu dukkaninmu wa'inda aka wuce 40 50 ne. Ka ga ƙarfinmu yana ƙarewa na 'ya'yanmu yana kawowa. 'Ya'yan nan namu da ƙarfinsu yake jikinsu yanzu suna tsaye. To don haka ko in kina da ɗa ɗanki ya miki, wallahi wata ma mijinta ne yake mata don a taru a rufe kai asiri. Wata kuma ɗanta ne zai mata, wani ɗan maƙota, ga mu nan dai da yawa haka za ka ga ana ta wannan fasin fasin ɗin.
Gaskiya ni abin da ya sa na fi son yanka, saboda shi ne kana zaune haka faman ba sai ka wai je gaban wuta ba, kuma ba sai ka tashi a tsaye ba, shi kana zaune za ka yi shi ba ka jin zafin komai. Shi da hannu ake yin shi, shi yasa ya fi sauƙi. Amma kuma ya fi komai wahalar koya.
Saboda gurasan nan in ka duba yawanci akwai in ka ƙirga mu mu 100 za a samu bazawara 30, za a samu uwar marayu 30, za a samu kuma mata masu mazaje su ma kaman guda 40. To ka ga kuma mara galihu sun fi ƙarfi a yawa a cikin sana'ar. Su kuma waɗansu 'yan bushe-bushe nan da suke in suka samu suka iya aikin wallahi zai ɗauke musu hankali daga bushe-bushe. In ka ga yaron da yake mini kwaɓi ya gama sakandire ya yi kwaɓa kuma ya ɗau tallan gurasa. Ko ɗazu da mai fulawa ta ya zo ya same shi a gidan ya ce au dama yaron nan kwaɓi yake muku? Na ce iya. Ce to ai ni kuma kwanaki ma a Sabon Gari na gan shi da talla ya burge ni. Sai na ce kaga kuma duk tallan nan da yake wajen 12, 12:30 zai fita. Amma wallahi duk yanda ka riƙo runhu 5 yana gidansu ya gama. Dan a kwanan nan akwai tsautsayi da ya samu wani yaro ya ce kar a yi mishi gurasa, kuma ana mishi gurasa wajen ta 50,000. Ya dawo ya ganta inna kasan tashi haka ya ɗaga hankalin shi. Sai ca iya a jera mun gurasan nan a baho gwamma in fitar miki da ita umma a je a rage asara. Haka ya ɗauka ya fita wallahi sai wajen 9 ya dawo. Ya sai da ita a kan sari kuma ya kawo kuɗi ya karɓi wani abun ma ya ƙi karɓa.
Gabaki ɗaya dama ita gurasa ƴar kallo ce, wai ba wai ɗauko wa yaro za ka yi ka Nana masa hannu ba, ba zai yiwu ba. Sai dai mutum yana kalla haka yau da gobe yana kallon abin da kake yi sai ya ci gaba da yi.
To Masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na waiwaye a inda muka zo yau muna aikin gurasa. Kun ganta dai ga ta nan, sai Kanawa da 'yan Kano. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu domin ku ga me za mu ci gaba da kawo muku a wannan shiri, amma fa sai bayan mun da barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dai kafin mu tafi hutu muna nuna muku wannan aiki na gurasa daga nan unguwar Rijiya Biyu da take a ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano. Sai ku biyo mu domin ganin me za mu ci gaba da kawo muku a wannan aiki na gurasa.
Aikin gurasa abu ne na gado da suke alfahari da shi, kuma mata ne suke yin aikin tare da koya wa 'ya'yayensu aikin tun suna ƙanana su taso da shi. Mata su aikata, sannan maza su ne suke tallata ta kwararo-kwararo. Kuma wani abin sha'awa, za ka ga mazan masu tallata ta sukan zo su tsaya idan ana gashin, da zarar an kwashe su fara jera ta a faranti suna rufewa da leda har sai sun gama shirya ta tsaf.
Duk masu labaran da abu mu suke cin gurasa a gidan nan mu muke saka musu. Ake kai ta a tafi musu ita jirgi su tafi da Saudiya, Germany, Ingila, duk ana kai su. A gidan nan muke tun muna 'yan mata, mu ne 'yan mata a tarihi da aka fara gurasa. Kaf Dala mu ne 'yan mata da muka fara saka gurasa da kanmu tun muna 'yan shekara 13 uku. Kaf gidajen da suke gurasa daga Dala, tun daga Dala saman Dala a gangaro, duk wata 'ya da take gurasa in dai budurwa ce, a kanmu muka fara, kuma a gidan nan suke mana aikatau suka fita suka yayyaɗa iyayensu da 'yan uwansu da suke yi. Idan mazajensu muka yi 'ya'yan mu aure, idan mazajensu suna da ra'ayin cewa su yi, za su je su gaba da yi, su ci gaba da har 'ya'yansu su ma su yi. Idan kuma mijinki ba shi da ra'ayi, tunda shi aiki ne wanda yana ɗan tattauye wasu abubuwa, idan miji ba shi da ra'ayin yi, to shikenan kuma za ki dakata daga haka. Amma dai still mu duk inda muke muna tafiya da kayanmu na gado ko dan mu samu mu ci. Duk kuɗinmu kuma muna yin ta. Muna yin ta ba ma rasa yi ko yaya ce, ko mun fita wajen gari muna aje tanderu mu yi ta.
Aikin gurasa aƙalla ko ni na kai shekara na fi 25. Dan tun ba ma na iya kaiwa tanderin sai an kifan abu sannan in taka in saka.
Aikin gashin gurasa a Kano da tanderu na ƙasa ake yi kawai, amma a wasu sassa kamar irin garin Gumel a yanzu sun ƙirƙiro fasahar gashin gurasa ta hanyar amfani da fafaffen duro su kafa shi ta hanyar yi masa ginin ƙasa. Da shi suke amfani wurin gashin gurasar.
Eh, ko mu akwai 'yan uwanmu a gurare daban-daban, garuruwa ana yi, wasu kuma suna zuwa daga wasu garuruwan ma a koya musu su je su. Daga garuruwa kamar su Gombe, Abuja, Adamawa, Kaduna, haka da garuruwa dai daban-daban ma suna zuwa a koya musu. Ka san dole sai a hankula, ba za ta zama daga zuwan mutum za ta yi kamar tamu ba, amma mutum in dai yana yi a hankula zai yi.
Ana iya sarrafa gurasa ta hanyoyi daban-daban, kamar cinta da miyar taushe ko dage-dage ko jajjage ko sanya mata ƙuli-ƙuli a haɗa ta da tsire ko a yi banɗashe ko kuma cinta da shayi, ma'ana kamar a matsayin burodi da dai sauransu.
Akwai wani abu da ya taɓa faruwa a cikin gurasa da ya sa ni farin ciki wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba haka. Akwai wata gurasa ce za a kai ta Saudiyya haka. Farkon da na fara yin gurasa aka kai ta Saudiyya, na dinga jin daɗi ina ta cewa kai yanzu ni ban taɓa zuwa Saudiyya ba, saboda wanda nake mata gurasa ne ta taɓa zuwa, tana zuwa kuma duk da sana'a gurasa. To haka da na ga gurasa ta in ta tafi kamar in aka kai Saudiyya da na gaya maka su Dubai haka, ina jin daɗi ina alfahari in ga har irin inda ban taɓa zuwa ba ni kuma ga abin da nake yi yanzu. Eh to idan Allah ya kawo wadda ta fita alkhairi ina da buƙata, amma ni a yanzu ban ga wata sana'ar da zan yi wadda ta fita ba, saboda ni duk abin da na samu ita ce ta. To ni yadda zan gaya wa 'yan mata matasa kamar ni, ko kar ki ji kunya akan wai sana'arki, saboda ta fiye ki fita yawon talla haka, ki fita waje-waje kina yin talla, ki fito titi kina soye-soye haka wanda a cikin gida, kuma ita sana'a abin nunawa ce. Sai ma na ansa kuɗi na nake ji na kamar irin Abuja nan nake aiki.
Gina mutum. Tunda yanzu a area shashin unguwan nan, waɗanda suka yi sana'a nan ta ɓangaren hannu ba za su lissafu ba. Duk nan kaga nan tsirari ne a cikin mu 'yan gida. Yarinya za ta taso daga gidansu, za ta zo, ba sa tallace-tallace 'yan nan area. Za su shigo nan cikin gida, mu koya musu sana'a, su ci a nan, su sha a nan, a ba su haƙƙinsu, su tafi. Gobe haka. Idan suka ƙware, za su ware kansu, su ma a ba su 'yan talla, su ma su je su nemo wannan. Kaga wannan abin bajinta ne.
Gaskiya rawar da gurasa take takawa ga matasa abun ma ba zai lissafu ba a yanzu. Saboda saɓanin shekarun baya za ka ga tsirarin mutane ne ake gudanar da wannan sana'a. Amma yanzu gurasa ta faɗaɗa, akwai mutumin Kano, akwai mutumin Katsina, akwai na Zamfara, akwai na Jigawa, kai har da mutanen Nijar, duk muna gudanar da wannan sana'a ta gurasa a nan garin jihar Kano.
To masu kallon mu, na tabbata wannan shiri ya ƙayatar domin mun zo mun nuna muku aikin gurasa daki-daki. Kun ga tun daga kwaɓin fulawar da yadda ake yi da yadda ma duka ake aikin. To a madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar, nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na Waiwaye.